Kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa ta ce gwamnatin Najeriya da gangan take ɗaukar matakan ruguza tattalin arziki tare da jefa al'umma cikin ƙangin talauci.
Abin da muke gani, wannan tabbas barazana ce ga haƙƙin ɗan adam, saboda durƙushewar tattalin arziki barazana ce ga haƙƙin bil'adama.
In dai mun yadda abin ake yi ba daidai ba ne, mu zo mu ce sai an yi mana daidai. Ko su yi, ko ni, ko Allah yi. Haka ina gaya wa mutane, ina mai ina su zo mu je, ina su ina su su mutu.
Tsohon gwamnan Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce da ya shiga haɗakar mabukata takarar shugabancin ƙasa, gwara ya shiga jam'iyyar APC da aka yi fafatakar kafa ta tare da shi, domin duk taron da ba na jam'iyyu masu manufar gyaran ƙasa ba daidai yake da taron tsintsiya da ba za ta yi shara ba.
Mun bar jam'iyyar PDP, mun koma jam'iyyar APC. Ban ji ba. Ba mu ji ba.
Ni ban yadda da haɗakar 'yan takara ba, kuma abin da duk haɗa su kenan. Da yawan sun ka ɗauke su ɗaya da ɗaya, shugabancin suke nema, dukkanin waɗanda suke jagororin ADC.
Har yanzu da saura, nan da wata 2 za a ga wanda za su sake fita da wanda za su sake shigowa.
A yayin da Kotun Kolin Najeriya ta ɗage ci gaba da sauraron shari'ar rikicin masarautar Kano zuwa watan Afrilun sabuwar shekara, har yanzu ana ta kai ruwa rana game da zancen wanda zai zame wa Gwamna Abba mataimaki, har ma masarautar Rano a yankin Kano ta Kudu ta ɗauki alƙiblar goyon bayan Kabiru Alhassan Rurum.
Kano ta Kudu, ya kamata ku sani cewa mun san 'yancinmu, mun san haƙƙinmu, kuma ya kamata a ce mu bayi ne na yadda, ba bayin saye ba.
Inna ya tashi zero a baya, haka Murtala zai sake tashi zero a nan. Duk ranar da aka ɗauki wannan Ganduje yake so, to jihar Kano ta mutu, shi ma Abban ya mutu a siyasa.
Masu sauraro, ku zo mu ranka ya cikin shirin Baje Haja domin jin yadda za ta kaya. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Ibrahim Ishaq ɗan uwa Rano ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin na Baje Haja mai nazarta tare da labarta muku wacce ake ciki a da'irar mulki da kuma fayyace ra'ayoyin 'yan siyasa daga jam'iyyu mabambanta ƙarƙashin hurumi na dokar ƙasa. Cibiyar kare haƙƙin bil'adama ta ƙasa da ƙasa, wato International Human Rights Commission, da ke da shalkwata a Najeriya, ta bayyana matuƙar damuwa kan dambarwar tattalin arzikin Najeriya da kuma tasirin sa kai tsaye ga rayuwa, mutunci da walwalar al'ummar ƙasa. Cikin wata sanarwa da daraktan cibiyar na Najeriya, Ambasada Abdullahi Bakoji Adamu, ya sanya wa hannu, ya ce a baya Najeriya ƙasa ce mai ƙarfin masana'antu da samar da kayayyaki a cikin gida, amma yanzu wannan matsayi ya rushe da kaso mai yawa, da hakan ya janyo hauhawar talauci da rashin ayyukan yi tsakanin matasan Najeriya, kuma a cewarsa wannan ya shafi haƙƙin bil'adama da suke karewa. Ambasada Bakoji ya ce durƙushewar waɗannan masana'antu ya janyo dogaro da shigo da kayayyaki daga ƙasashen waje, wanda wannan ya haifar da matsin rayuwa baya ga rashin aikin yi da talauci a tsakanin matasa. Shin ko akwai mafita? A ƙarin haske da Bakoji Adamu ya aike wa tashar ɗan uwaran TV, ya zayyano wasu daga cikin dalilai da suke zama tushen wannan matsala da aka tsinci kai a ciki, yana mai cewa mutunci, zaman lafiya da makomar 'yan Najeriya na rataye da wannan mataki.
A baya, kamar yadda yawa-yawan al'umma, musamman masu shekaru 40 ko makamancin haka ko sama da haka, sun sani cewa Najeriya ƙasa ce mai ƙarfin masana'antu da samar da kayayyaki na cikin gida, wato kamfanoni irin su Fijo da ke Kaduna, muna da Volkswagen mota da ke Lagos, akwai Leyland da ke Ibadan da kuma Anamco da ke Enugu, wadda sun taka muhimmiyar rawa wajen samar da ababen hawa da kuma ayyukan yi. Sannan kuma haka akwai wato Dunlop da Michelin, wadda suke samar da tayoyi a cikin gida, yayin da kuma akwai Exide da ke abin nan kera batira na ababen hawa. Sannan a Ɓangaren masaka akwai kamar UNTL kenan da ke jihar Kaduna da kuma Chalarams da ke Lagos, yayin da kamfanonin kamar abin Nigerian Wire and the Cable na ke Ibadan da Nokako waya ita ma da ke Kaduna, wanda har a yanzu haka wayan nan ta Nokako ana ganin ta kamar ta ma fita kowace ƙasa quality. So wannan duka sun tallafa wajen harkar gine-gine da kuma wutar lantarki. Waɗannan masana'antu sun samar da ayyukan yi, sun ƙarfafa tattalin arziki, kuma sun taimaka wajen darajar kuɗin ƙasa, wadda shi ya jawo kuɗin ƙasar mu bai lalace ba, saboda komai anan ake yi, kuma da naira ake saya, anan ake saya. Kuma yawancin waɗannan masana'antu sun durƙushe yayin da dogaro da shigo da kayayyaki daga waje ƙaru. Wannan ya haifar da rashin aikin yi, talauci da matsin rayuwa ga miliyoyin 'yan Najeriya. Sannan kuma ya sa kuɗin mu darajarsa ta karye, saboda komai sai an je an siyo shi da dala. Saboda haka dalar ta yi daraja, sannan kuɗaɗen mu na ƙasa suka karye, suka lalace sakamakon rashin ƙera waɗannan abubuwa da muke yi a cikin gida. Wadda kuma muna ga wannan matsala wato ba ta zo kwatsam ba, ta samo asali ne daga kamar rashin kyakkyawan tsari na tattalin arziki, sakaci wajen bunƙasa masana'antu, rashin gaskiya da riƙon amana na shugabanni, watsi da samar da kayayyaki a cikin gida. Sannan abin da muke gani, wannan tabbas barazana ce ga haƙƙin ɗan adam, saboda durƙushewar tattalin arziki barazana ce ga haƙƙin bil'adama. Idan mutane ba sa samun abinci, aikin yi ko rayuwa mai mutunci, mai kyau, mai daɗi, to an tauye haƙƙinsu. Sannan abin da muke kira ga gwamnatocinmu da gwamnatinmu shine ta gaggauta farfaɗo da masana'antu na cikin gida, ƙarfafa noma da ƙananan sana'o'i, samar da manufofi masu gaskiya da riƙon amana, kare haƙƙin tattalin arziki da walwalar jama'a. 'Yan ƙasa sun gaji, ba za mu yarda mu ci gaba da dogaro da shigo da kayayyaki ba, kuma dole a farfado da kamfanoninmu.
Ambasada Abdullahi Bako Ja'a da muke nan, daraktan cibiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa da ƙasa da ke da shalkwata a Najeriya. Ire-iren waɗannan matsaloli, kamar yadda aka sani, su ne ke sanya wasu mutanen ƙasa yanke ƙauna da samun gyara, wanda kuma sanannen al'amari ne cewa yana daga cikin abubuwan da masu hamayya ke riƙa a matsayin wukar gindi, cewar gwamnatin Tinubu ta gaza, kuma komai rintsi ya kyauta a yi gangan ko domin kai ƙeyar ta ƙasa a shekarar zaɓe mai zuwa. To amma gabar da masu hamayyar ke wannan shiri, jam'iyya mai mulki ta APC a kullum ƙarin tagomashin magoya baya take ci gaba da samu, har ma da jagorori a wasu jihohin Najeriya. Ko da a Lahadin da ta gabata, tsohon gwamnan Kano Sanata Malam Ibrahim Shekarau ya sauya sheƙa daga PDP zuwa APC, cike da sowar magoya baya da suka karɓa aƙidar kabbara domin shiga wani sabon al'amari.
Kun amince cewa mu dinnan da muke cikin jam'iyyar PDP a jihar Kano gaba ɗayanmu, da kwanmu da kwarkwata da masoyanmu wayanda ma ba 'yan PDP ba ne, na san suna nan tunjumana, da waɗanda ma ba sa kowace jam'iyya amma masu yi mana fatan alheri ne, masoya ne, magoya baya, kun amince daga nan, daga nan, daga nan mun bar jam'iyyar PDP mun koma jam'iyyar APC? Ban ji ba, ba mu ji ba.
Bayan wannan mataki na Shekarau, ya tattauna da sashen Hausa na BBC a wannan rana ta Litinin, yana mai fayyace dalilai da suka sanya shi ɗaukar wannan mataki, cewar bai ga amfanin baɗi barai ba wajen shiga ADC da ta tattara taron mabukata takara ba masu kishin gyaran makomar talakan ƙasa ba.
Ni abin na farko dai, jam'iyyar da nake yi ta wayi gari kusan a iya cewa ta rushe, kuma ba ta da wani alƙibla. Kuma a shari'a, in ka tsinci kanka a wani kiki kaka na ba gaba ba baya, ka tsaya ka yi wa kanka shawara. Kuma ni tunda ina jagorar mutane masu ɗimbin yawa, ina da haƙƙi, suna da haƙƙi a kaina. Ba wai fito kawai in yanke musu hukuncin son zuciyata ba. Na dawo da maganar gurinsu. Iyakacin shugaba ka tara magoya ba, ka nuna musu to ga halin da ake ciki, tunda ni da nake ciki a sama na fi sanin me ake ciki. Na karanta musu dambarwar da ake yi, kuma muka ce kwamiti su je su duba. Kuma a ƙarshe to mun auna mun ga mafi sauƙi da al'ummar mu za mu sami walwala a cikin siyasa, mu ba da gudunmawa wajen ci gaban al'umma a matakai daban-daban. Muka ga cewa a APC za mu samu wannan dama.
Mu ba da wannan gudunmawa.
Wani zai ce watakila ga jam'iyyar ADC baka koma ba, ko kana shakka ku ƙara haɗuwa da Kwankwaso ne a wajen?
A yau ai da wajen wata 7 ko 5 kafin Kwankwaso ma ya zance shiga ADC, ai na san da ADC. San da su Atiku suka yi gangami suka bari, har rubutu na yi duk na gaya musu cewa ni ban yadda da haɗakar 'yan takara ba, kuma abin da duk haɗa su kenan. Kwankwaso da ya shiga bai ɓoye ba, kan ma ya shiga ya ce duk jam'iyyar da zai shiga sai da aka yi mara alkawari zai samu ko dai shugaban ƙasa kujera ta ɗaya ko mataimaki kujera ta biyu. Kaga abin da ya kai shi ADC kenan. Da yawan sun ka ɗauke su ɗaya da ɗaya, shugabancin suke nema, dukkanin waɗanda suke jagororin ADC.
Kwanaki kaɗan an ganka da shugaba Tinubu kun tattauna, ko wani alkawari dai aka yi maka na komawa APC ne?
No, wallahi babu wani alkawari ko wani kwabo, ba ni ba ma duk cikin jama'ar ba wanda aka alkawari. Abin da ya faru a bisa tarbiyyar addini, shugaban ƙasa shugaba ƙasa ne na al'ummar Najeriya. Duk wanda ikira wajibi ne ka je. In ka je, bayanin ka ya danganci mai ice da kai. Ya neme ni, muka je muka gaisa, ya ce ya ji abubuwan da suke faruwa. Na ce ƙwarai, ga abin da suke faruwa. Wallahi bai mun tayi cewa dawo APC ko me kake jira ko za ka da APC ba. Ni ne ma na samu dama, ba lallai in faɗi me nace da shi ba, amma dan dai ka tambaya, wallahi na yi amfani da wannan dama na ba shi wasu shawarwari akan wasu al'amura. Ba mu zancen zan shiga jam'iyya ko yana gayyata shiga jam'iyya ba.
Daga lokacin da kai gwamna zuwa yau ka canja jam'iyyu na siyasa da yawa. Wani zai iya cewa kamar 'yan siyasa yanzu ba su da aƙida.
A to ai abinda ma ba su fahimta ba, aƙida ce ta sa muke bari. Mu aƙidar mu shine a samar da adalci da gaskiya da walwalar 'yan jam'iyya da za a ba wa kowa dama, Allah ya tsaga masa rabon da zai samu, ko na zaɓe ko na mukami. Duk inda muke wayana muna kallon ina ne za mu sami walwalar da za mu ba da gudunmuwa.
Sanata Malam Ibrahim Shekarau kenan, tsohon gwamnan Kano. To amma waɗannan kalamai na Malam Shekarau da alama sun fusata wasu daga cikin jagororin haɗaka ta ADC, suna masu martanin cewa a yi gara ma wata wainar amma ba ta wake ba. Ko da a tsokacin shugaban rundunar adalci ta Najeriya Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, da APC da ADC duk uwar ɗari ce, wai taron tsintsiya ne babu shara, ko kuma dai taron abokanan cin mushe da ba za su hana junansa a wuƙa ba.
Dama ni na gaya maka dimokuraɗiyya ai zancen banza ce. Mutane suka ce amfanin zunubi romo, to wai dimokuraɗiyya ce fa zunubi. Sai a ce romo dimokuraɗiyya, romo zunubi, romo zunubi, romo zunubi, dimokuraɗiyya, amfanin zunubi romo, amfanin zunubi romo, romon dimokuraɗiyya. To ka gaya min ce duk abin da za mutum ya rasa yadda bin za a ce mutum kana musulmi ka ce wai dimokuraɗiyya zunubi shine abin dogaro a gurin ka romo. Maimakon tallafi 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 a zo a ta mana duk abubuwan namu da muka rasa mana na masana'antu, kowa ya samu abin yi dogara da kansa, kuma a ba kowa haƙƙinsa. Ana ga can banza da can wafi. Ai abin da Allah kaɗai san me zai faru. Ni ina mamaki wai a ce wai ana jaraba sai lokacin zaɓe za a zo a ce wai abin da ake so yi ba zai yi ba, zai yi ba. Nan a zo a duk matakin za a zo a sa gwamnati a cikin lumana a ce lallai lallai ga abin da muke so. In dai inda muka san cewa mu miliyan 200 da wajen 20 ko fiye ya kasance kuma mafi yawan mu masu shekarun hankali ne daga 20 zuwa sama. Illa kalilan wani suke matasa ƙanana ko kuma wanda ba su da ƙwanji ko ba su da guwa. A zo a yi tunanin a ce in dai mun yadda abin da ake yi ba daidai ba ne, mu zo mu ce sai an yi mana daidai. Duk abin da ya ɓaci sai an gyara mana. In ba za a daidaita mana ba, za a gyara mana, a kau a ba mu guri mu gyara kayanmu da kanmu. Ana ga magana ce na cewa ko su yi ko mu yi ko Allah yi.
Hakan na nufin su wancan tsagin hamayyar da suka haɗa kansu suke ƙoƙarin ƙwace gwamnatin a hannun Tinubu, su ma duk uwar ɗarin ce, ji Bahaushe.
To ai wanne ne ba sa suke ba? Tun daga 1999 aka fara mulkin farar hula bacin na soja, da aka ɗauko Obasanjo da kuku da aka ɗaure shi rai dare, aka zo aka danka masa mulkin nan. Aka kafa EFCC, aka fara da shugabancin Nuhu Ribadu. Izo aka ba shi dama ikara ɗaya ciki da waje, koma da komai, local government, state da federal. Iga duniya ice duk local government chairman ɗin nan 774, duk Barayi ne, ina da shaida, ina jin lokaci ya kai sa a musu hukunci a kotu. Ice gwamnan nan barayi ne, ga shaida. In faɗi wani shugabanni wanda sai aka fara sanin Abacha a lokacin aka san ma Abdulsalam Abubakar da foreign reserve da ita da shi wajen biliyan. To aka zo duk da ƙarshe, aka zo ƙarshen ta aka rinka neman ran Nuhu. Ya kasance aka kawo makwafarsa, ya kasance ta zo ta ce ya kamata duk wani za a zaɓa ya zama an ba shi amana a ƙasar nan a tura shi asibitin mahaukata a samu psychiatric doctor ya binciki hankalinsa ya tabbatar da hankali. Farida Waziri ta ce sai da ta zo ta ga cewa duk shekara ana sace dala biliyan 10 ana fitar shi wasu ƙasashen waje daga Najeriya.
A wancan shekaru.
A wancan shekaru. Ta ce a cikin shekara 10 an sace biliyan 100. To saboda haka ina wa'annan kuɗaɗe? Kuma yanzu ga me ba faɗa ba kan shugaban nan yanzu? Duk kuma shi sai mu ta zuba ido kullum haka za ta fi. Wasu irin halitta aka Allah yi mu ko da a dabbobin gida ne su ne sakararu, amma dabbar daji in ka kuskura ka taɓa ɗayansu, to in bata kawo ƴar wata ɗauki ba ita gudu.
Haka.
Wala ka yaushe za mu lalace mu zama irin wannan bashin mun san ga gaskiya da take. Wala haka ina gaya wa mutane ina mai ina mu zo mu je ina su ina su su mutu.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu kenan, shugaban rundunar adalci ta Najeriya. Shi kuwa jigon jam'iyyar APC Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso ya ce abin da yake faruwa na samun jigajigan PDP irin su Shekaru da Bello Hayatu Gwarzo abin alfahari ne da zai sanya al'umma ta amfani sadaukarwarsu a harkokin mulki da siyasa.
Idan ka ɗauki Malam Ibrahim Shekarau a matsayinsa na gwamna na shekara 8, ya yi hidima, na yi aiki da shi, na yi shugaban ƙaramar hukuma, na yi kwamishina. Kusan local gamma 44 babu inda ba mai aiki ko na ruwa ko na wuta ko na haɗa wutan lantarki ko feeder road na biliyoyi ba, local gamma 44, kuma ga gina ɗan adam. Na biyu, Bello Hayatu shine uban Kwankwasiya, domin a lokacin yana aiki ya fito takara ta gwamna wa akwai wani banki Tropical Commercial Bank wanda yake tare da ɗan Kabo. Yana ɗaya daga cikin wanda ya ɗauki maƙudan kuɗi iba Kwankwaso. Kusan zan ce ma shine ya kawo Kwankwaso ni a gani na a wannan lokaci, wanda aka tafi aka ba da gudunmowa ya janye takara a gidan Sarkin Makaho, muka ce lalle lalle da Allah za mu bashi mataimakin gwamna. To a wannan lokaci Ganduje ya tsaya takara ta gwamna, muka yi da abin da muka yi, ni a gani na ma wururu aka yi aka kada Ganduje da kyar a wannan lokaci, amma dai Ganduje aka yi haƙuri ya karɓi mataimakin gwamna. To wayannan jigajigai wayanda su ne suka san Kwankwaso, Bello Hayatu Gwarzo, ga Ganduje, ga Malam Ibrahim Shekarau wanda yi hidima a jihar Kano shekara 8, ya sanata a Kano ta tsakiya. To kaga duk abin da ake nema in Allah iya da jam'iyyar APC ta haɗe. Ko magana ta nake faɗa har yanzu da saura nan da wata 2 za a ga wanda za su sake fita da wanda za su sake shigowa. Saboda haka muna yi musu murna, ko muna kira ga magoya baya a ci gaba da yin haƙuri, in Allah iya da nasara tana zuwa, kuma gashi ana ta kallo. Muna fatan mu shine in Allah iya da Abba Kabir Yusuf zai maimaita kujerarsa ta gwamna tare da Bola Ahmed Tinubu a matsayinsa na shugaban ƙasa da dukkanin kujerun da aka tabbatar an gama masalaha da komai a kansu in Allah iya da a 2027.
Honorable Musa Ilyasu Kwankwaso kenan, jigon siyasa a jam'iyyar APC Kano. Tun a makonnin baya ne dai aka yi hasashen samun matsaya a fayyace dangane da kiraye-kiraye da wasu mutanen Kano ta Arewa ke yi wa tsohon minista Ruwa Baba domin ya fito takarar sanatan wannan yanki a kakar zaɓe mai zuwa, wanda tuni a ƙarshen makon jiya Abdullahi Tijjani Muhammad Gwarzo ya amsa wannan kira cike da yaƙini na kawo sauyi a salon wakilcin da ake yi wa mutanen wannan yanki a Majalisar Dattijan Najeriya. Sai dai kuma tun bayan fitar wannan matsaya ta ATM Gwarzo yake shan martani daga wasu bangarori na siyasar Kano ta Arewa, wanda cikinsu akwai magoya bayan Sanata Barau Jibrin Maliya irin su Ahmad Umar Madola.
Abdullahi Muhammad T. Gwarzo, ina so ka sani ita siyasa 'yar halakci, duk abin da kai mata za ta yi maka. Halakci ne ko aka san haka za ta yi maka. A siyasance ka ci amanan Malam Ibrahim Shekarau a baya, duba da cewa shi ya ɗauko ka ya mai da kai mutum a siyasa, ya maka riga ya maka wando a siyasa, ya mai da kai deputy gwamna a siyasa. Amma a wannan lokacin sai da ka jagoranci ka ƙulla kitimarmurarka sai da aka kai gwamnatin Malam Ibrahim Shekarau ƙasa, ma'ana ɗan takarar da ya tsayar sai da aka kai shi ƙasa kuma da sa hannunka dumu-dumu. To wannan zunubin ne yake ta ɗawainiya da kai kuma ba zai sake ka ba har ƙarshen siyasarka. Mu ma ban wannan maganar, lokacin da ka samu wannan matsayi na deputy gwamna Kano ta Arewa da yanzu kake ikirarin zaka fito takarar sanata, wani abu zaka iya nuna ko kuma al'ummar Kano ta Arewa za su nuna cewa sun amfana da kai lokacin da kana lamba biyu a jihar Kano? Kai ba al'ummar Kano ta Arewa ba, dawo Gwarzo local government ɗinka, wani abu ne mutanen Gwarzo har yanzu suke iya kallonsa na cewa ka taimake su lokacin da kana deputy gwamna? Saboda haka ina so ka sani T Gwarzo, ka taro faɗa da aljani, saboda shi Sanata Barau Jibrin Maliya sai an yi ƙarni sama da 5 a Kano ta Arewa ba za a taɓa manta da Sanata Barau Jibrin Maliya ba, domin duk wani ɓangare da ɗan adam yake buƙatarsa a rayuwa, Sanata Barau Jibrin Maliya babu wanda bai amfanar da local government 13 a Kano ta Arewa ba. Ai ina ganin cewa ko taƙaice maka akai aka ce ka ci iya Gwarzo an baka kujerar sanata, na rantse da Asamadu sai dai kujerar sanatan nan kana kallon ta ta tafi, ba za ka taɓa cinta ba.
Matashi Ahmad Umar Madola kenan, ɗan jam'iyyar APC a Kano ta Arewa. Yana daga cikin abubuwan da wasu ke ganin sun ƙara wa Sanata Barau Jibrin baƙin jini a wajen jama'a, cewar da hannunsa a ƙoƙarin daƙile duk wani ci gaba ko wata nasara da wasu 'yan siyasar Kano ke ƙoƙarin samu domin gudun kishiya irin ta siyasa. Ko da a baya-bayan nan ana ta kwarbai tare da kai ruwa rana dangane da wanda zai yi wa Gwamna Abba mataimakin gwamna bayan saukar Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, wanda shi ma aka yi zargin cewa Barau Jibrin Maliya din shine kanwa uwar gami wajen daƙile nasarar da ke kwankwasa ƙofa ga Kwamanda Murtala Sule Garo. A dalilin hakan ne sarkin yaƙin Barau Jibrin Abdulmajid Dan Bilki Kwamanda yake kare gwaninsa tare da mamakin yadda wasu ke goyon bayan Murtala Garo a batun takarar mataimakin gwamna.
Kowa ya san me ya kamata, amma an zo ana surutun banza, surutun wofi, ana cewa Barau Jibrin ya zo ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, saboda wasu ma ɓangaren, watan ɓangaren wani ɗan takarar, saboda rashin tunani da rashin ilimi. Shi yasa ake cewa karka yadda jahili ijaka kowanne irin al'amari, karka yadda jahili ya huce gaba ya ce a ce shi ne shugabanka. To don haka duk wanda zai tara jahilai ne, duk wanda zai tara ba mutane ne wanda suke da mutunci ba. Irin cin mutuncin da ake wa DSP mai daraja ta 5, ana cewa shi ya hana, shi ya hana, shi yake zagon ƙasa, wane ne, wane ne, wa mutu wa farko. A duk wannan ya ga Barau ya san Barau ina son zaman lafiya.
Amma wai kana tantama akan zargin da ake cewa shi ya hana ruwa gudu, gashi an yanke hukunci amma shi gayi shi ya tsalle ya ce ga wanda yake ganin shi ya kamata a ba mataimakin gwamna?
Yanke hukunci kamar ya? Babu wani wannan yanke hukunci.
A Ganduje ya ce ga wanda ya kamata a ba.
To ai Ganduje, duk ranar da aka ɗauki wannan Ganduje yake so, to jihar Kano ta mutu, shi ma Abban ya mutu a siyasa. Wannan shine magana ta gaskiya, saboda babu wanda zai yarda da maganar Ganduje. Ana so a amfani da hankali, ba amfani da son zuciya ba. Shi Ganduje yana amfani da son zuciyarsa ne domin ya biya wa Murtala buƙata, saboda da ya ki biya Murtala bukatunsa. Ya samu abubuwa da yawa amma bai kai sunan Murtala ba. To shi yasa yanzu ya bara ya hoɓasa ita maza ice ina son Murtala ba don wani abu ba, saboda dan watakila ya rage ɗan kaifin laifin da suke gani nasa. Kuma har abada mutanen Murtala ba za su ga darajar Ganduje ba.
Duk da shi ne yake nuna musu ƙauna?
A'a, ai Ganduje baya nuna Murtala ƙauna. Da ina nuna Murtala ƙauna, tun mukaman da aka bayar wajen guda huɗu da ɗauka har yama ba ɗansa, da ya kamata i ba Murtala.
Baka ganin rabo ne a lokacin bai rantse ba?
To yanzu ma rabon ma bai rantse ba a deputy gwamna ɗin. Inna ya tashi zero a baya, haka Murtala zai sake tashi zero a nan, saboda ba dan wani abu ba. Ai Ganduje ina wa Murtala haɗin ga bakin ka ne.
Kamar
ina musu son raƙumin yara. Idan ya zo kusa da shi ice nasa ne, daga nesa kuma ya san maganganun da zai gaya masa na ƙiyayya. Amma da ina son sa a siyasa, ina son ci gaban sa a siyasa, ai tuntuni ya kamata ya bashi mukami, ba wai sai da aka zo gwamna ba. Kuma ni ma ina tare da goyon bayan, ni ma ina son Kano ta Kudu a bata deputy gwamna din, domin Kabiru nawa ne, Kabiru kanina ne, Kabiru ya yi aikace aikace a ɓangaren Kano ta Kudu. To don haka
Kabir jaruman siyasa ga su Alasan Ado.
To ga su Alasan Ado, ga su ƙanina Kawu Sumaila, ko da yake shi ma Kawu Sumaila ya muni laifi. Sai dai da yake ƙanina ne, kuskure ba wanda baya yi.
Laifi kamar ya?
Laifi da zai ce da bai goyi da bayan Kabiru Alhassan Rurum ba, da shi da Doguwar duk ba su kyauta mini ba, saboda ba su nuna mana ƙauna ba. In sun nuna mana ƙauna, su 'yan kudu ne, bai kamata a ce sun yi takin sa sun ce wai a zaɓi wani ba.
Kai fa kake magana.
Duk abin da kuke so a wajen waɗannan mutanen, wannan tim ɗin na Ganduje, ba ma irin Kawu, ba wahalar da wannan tim ɗin na Ganduje ba su ba shi ba, ba cin mutuncin da ba su yi masa ba a siyasa. Amma ka zo, mai dalilin za goyi ba saboda takara ba, takara ba a hannunsu take ba.
Abdulmajid Ɗanbilki Kwamanda kenan, shugaban ƙungiyar Arewa Media Group Organization. Su kuwa mutanen masarautar Rano tuni suka gudanar da tattaki domin nuna goyon bayan ɗansu, wakilin Rano Kibiya da Bunkure a majalisar tarayya, Kabiru Alhassan Rurum, wanda masu ruwa da tsakin yankin ƙarƙashin masarauta suka nuna gamsuwa da buƙatar lallai ya kyautu gwamna ya yi wa yankin Kano ta Kudu halacci wajen rama alheri da alheri. Cikin jagororin da suka yi jawabai akwai tsohon sakataren jam'iyyar APC na Kano, Ibrahim Zakar Sarina, da ya ce su fa mutanen Kano ta Kudu bayan yarda ne ba bayan sayarwa ba.
Ko dai gwamna ya duba soyayya ko ya duba cancanta, duk abin da ya duba ya ɗauki mutum ɗaya, mu mun yadda. Amma dai mu Kano ta Kudu ya kamata ku sani cewa mun san 'yancinmu, mun san haƙƙinmu, kuma ya kamata a ce mu bayi ne na yadda ba bayin saye ba. Don haka mun fito da Kabiru Alhassan Rurum a matsayin wayannan mutane uku domin mu a ganinmu in dai za ka ɗauki siyasa a matsayin siyasa, duk cikin su uku ɗin nan ba wanda ya kai shi siyasa. Shine mutumin da ya to tun daga kan kansila, ya to ya zama na uku a jiha, ya zo yana tarayyar Najeriya, yanzu shine wakili a majalisar tarayyar Najeriya. A duk sauran ba wanda yake da wannan CV ɗin, ba wanda ya zama na uku a jihar Kano, ba wanda ya tafi tarayyar Najeriya a matsayin zaɓaɓɓe sai shi, ba wanda daga ƙasa i zama kansila sai shi. Kuma muna tabbatarwa da mai girma gwamna, idan Kabiru Alhassan ya zama mataimakin gwamna, wallahi ci gaba ne na Kano ta Kudu, ci gaba ne na Rano, ci gaba ne na Kibiya, ci gaba ne na Bunkure da kuma gaba ɗayan Kano ta Kudu gaba ɗaya. Don haka muna roƙon mai martaba sarki, ka yi amfani da wannan kujera taka, ka sami 'yan uwanka sarakuna, 'yan uwanka dattijai, 'yan uwanka masu faɗa a ji, ku ja mana wannan ragama. Allah Ubangiji Allah ya tabbatar mana da wannan.
Honorable Ibrahim Zakari Sarina kenan, jigon jam'iyyar APC a Kano. Masu sauraro, duka-duka iya abin da ya sawwaka kenan cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. A madadin jagora Mubarak Awal Unguwa Uku da dukkanin abokanan aiki irin su Aminiya Hayatu Dunwada, Ibrahim Ishaq Dan Uwa Rano da na gabatar ke cewa da ku bisalam.